Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 33.
Ina jin sa na yi shiru yana faɗin, "You are so sweet, I love your receiver." Ya ƙarasa tare da manna min kiss a kumatu. A ɓangaren Hajiya Umma kuwa, matar ƙanin Baban Jawad, Umma tana ƙauye ana zaman idda kafin a samu wani ɗan sakarkarin ya aura. Yanzu duk aikin gidan nan babanta ya hana kowa yi, Umma ake jibgawa tana yi. Ba ta da zaɓi ko ƙorafi ba ta yi, haka take aikin, sai dai idan ta je kwanciya ta ci kuka ta gode wa Allah. In ta gama kukan ta ce sauƙinta ma Alhaji Nasir yana nan yana jira na. Yanzu ko waya ba ta da ita, babanta ya ƙwace ya siyar an siya kayan abinci. Har yanzu kuma ba ta da niyyar yin nadama a kan halayenta da abin da ta yi, ita gani take ba abin da ta yi ma. A can kuwa ƙauye garin su Gwamma, Gwamma zaune take tsakar gida ta zuba tagumi tana ta kuka sakamakon wani jikanta mai suna Sammako zai kai shekara 24, ɗan matashi ya musulunta kuma yana nan a gidan a zaune ya ce ba inda zai je, kuma musulunci ba gudu ba ja da baya, ga shi ba shi da mutunci suna kallo kullum da littafinsa yake tafiya makarantar Malam Liman ta dare. Matan gidan an haɗu ana ba wa Gwamma baki. Gwamma ta ce ni dai ina nan sai dai na mutu a haka yanda iyaye da kakanni suka tafi. Ban san ya aka yi na tara jikoki irin su Kadada ba. Yanzu suna tafiya da kwana 3 aka ce Tanoma ta musulunta ita da mijinta, yanzu abin ya bar mata sai maza to dab. Kut ɗan kaza-kazan ta kutuntumo ashariya, idan ku 'yan kaza-kaza ne. Gwamma ta ƙara lailayo wata ashariyar har da ɗaga ƙafa sama duk a cikin zagi ne su sunan kalar zagin wai an yo maka har da na ƙarƙashin buje. Gwamma ta ce gwara na rataye kaina kowa ya huta, idan an isa a kafa min fanka a ɗakina ni kuma a daren zan rataye kaina. Ta shuka ta ce yo sai dai fanka, idan da gaske ne ga bishiya ga daji ga wuri kala-kala sai ki tafi a ɓoye kin ga kin huta, duk kin bi kin hana mu sukuni saboda muna auren 'ya'yanki. Gwamma ta ce duk sai an sake ku kun haifa min mugun iri za ku gani. Sai na ɗauko tsohuwar ajiya na haɗa tsafi gwara kowa ya kiyaye ni ko na taso dodo. Ta hantsi ta maye gurbin Kadada a unguwar su Ummiya babu wanda bai san ta ba saboda abin dariya. Ummiya ce ta aike ta ta kai markaɗe ta tafi da ɗan nisa sanye take da atamfa orange riga da siket da mayafi tana tafiya ta ji ana ta mata hon ta daure ta ƙi juyawa har motar ta zo ta sha gabanta. Lokaci guda aka sauke gilas ta ga wani ɗan matashi kyakkyawa wankan tarwaɗa ɗan gayu. Ta ce lafiya? Ya ce wai ba ki gane ni ba? Ta ce na san ka zan tambaya ne? Matashin ya ce ok ina wanda ke zaune kusa da wani matashi mai ɗaukan hoto wanda kuke ta masa tsiya har ya gaji ya maida wayarsa aljihu? To ai ni ina gefensa. Ta hantsi ta ce oh mai karatun Ƙur'ani har na ce ma Ustaz a yi da mu. Matashin ya ce eh yes, ashe kin gane, ina ne gidanku? Ta hantsi ta nuna masa ya ce don Allah ba ni nombarki. Tun ranar kika burge ni na ji ina son ki.
Ta Hantsi ta ce, "To bawan Allah, daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi." Matashin ya ce, "Please ki bani, ba ki san me Allah ya tsara ba." Ta Hantsi ta ce, "To ga shi zan baka, amma kar ka dame ni da kira, ni ba yarinya ba ce ba da zan zauna ina shiririta." Ta Hantsi uwar son girma, daga an girmi su Kadada da shekaru 2 kacal. Ya karɓa haka ya yi godiya ya wuce. Yana tafiya ta ɗura masa ashariya ta ce, "Me zan yi da shi ni sai yanzu ma na gano kansa irin na baban Kadada ne kamar faranti, zan faɗa wa Kadada ta yi sabon baba a Kano." Ta yi dariya ta ce, "Tab," ta juya ta tafi. A ɓangaren Kadada kuwa, Kadada fitsari an kasa sai da Faruk ya riƙe ta ta ƙanƙame shi sannan ta samu wani fitsarin da ƙyar tana kuka. Haƙuri yake ba ta a haka ya mata wanka, ya mata gashi da ruwan zafi. Ƙin yarda ta yi sai kaɗan kaɗan sannan ya koya mata wankan tsarki sosai ta yi, shi ma wankan ya yi tare da tsarkake jikinsa. Sannan ya ɗauko ta ɗaure da towel ya dawo da ita. Ta tsaya da ƙafafunta amma Kadada ta kasa, sai a kujerar miro ya ajiye ta ya cire bedsheet ɗin da ya lalace ya je ya zuba a washing machine ya wanke ya shanya ya dawo wajenta. Jikinta ya goge mata sosai da gashinta ya shirya abarsa tsaf. Shi ma ya shafa mai ya canja kaya, wata shadda mai ƙaramin ɗinki ya yi kyau sai annuri yake. Dubai gown ya sa mata wata pink and blue mai kyau, ta yi wa Binta Sugar kyau sosai. Gashinta ya gyara mata ta kama abinta da ribbon kalar kayan. Ta shafa powder da lip gloss tana ta faman fushi. Faruk ya ce, "Mai mazarƙwaila." Ta ce, "Na'am mai attaruhu mai yajin bala'i." Dariya ya yi ya ce, "Ashe bakin bai mutu ba." Kadada ta ce, "To kai ka tsaga min da zan daina magana? Ni ka kwantar da ni na gaji, promise land ɗina zai fara zagwanyewa." Faruk ya kama dariya ya ce, "Lallai kuwa promise land." Kadada ta ce, "Ai ɗazu wani alƙawari ne ba ka min ba? Kana ciki ai ka ga ya zama promise land. Alƙawari yanzu kika fara ji, in dai ina ciki kuma fa ba a cikawa. Allah ya shirye ka mugu abokin criminal. Don Allah ka tafi ni ka nemo min abinci. Ka ce ka ba ni kanka kuma ga shi nan a jikinka. Wallahi ba ka kyautawa." Faruk ya fita yana dariya zai je gida daga nan ya musu take away. Ta Hantsi ce ta kira lokacin Kadada tana kan gado tana kuka zafi ya ishe ta. Wayar ta ɗaga Ta Hantsi ta ce, "Na shige su, mene ne? Ko wata mutuwar aka yi?" Kadada ta ce, "Da zan faɗa miki amma an ce tun da mun shiga Musulunci ba za mu faɗa ba." Ta Hantsi ta ce, "Wayyo, ina ma sai yanzu za ki shiga bayan kin faɗa min, faɗa min ke." Kadada ta ce, "Ai ya zama dole, ba zan iya shanye wannan ɓacin ran ba." Ta Hantsi ta ɗuro mata ashar, "'Yar kaza-kaza, kin sha anaconda kawai. Ki ce Faruk ya tura miki anacondarsa." Kadada ta kama dariya ta ce, "Ke Ta Hantsi anaconda kuma? Ai ta min girma wannan, ai sai Jawad anaconda. Anaconda sai fara. Tana can munafuka wai har da ɓuyar min a bayan ƙofa na hankaɗo shegiya ya tafi da ita." Ta Hantsi tana ta dariya ta ce ta gaji, "Allah sarki fara mai anaconda, Allah ya tsare." Ta Hantsi ta ce, "Ke kuwa taki na san har rawar shoki take a ciki ko?" Kadada ta ce, "Uban shoki, ta fara ce dai take disco a ciki. Wayyo disco stick sai Najila," cewar Ta Hantsi. Kadada ta ce, "Na sha azaba Ta Hantsi wallahi, gwara ya mare ni sau 50 Ki haɗa min da kutufu. Ta hantsi ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Rufe bakinki ki ɓoye sirrinki, ba kyau, ba za mu sake zancen ba daga yau. Bari na kira Fara na ce ina hanyar Lagos mu ji suna ta dariya." Su Hajiya Fara kuwa? Da asuba ya sake zaunar da ni a ruwan zafi ya riƙe ni, ina so na tashi ba dama, gishiri ya zuba a ruwan sosai. Na sha wahala. Ya min wanka na tsarkake jikina sai na ji daɗi kuma. Na yi brush tare da alwala, shi ma ya yi wanka tas ya tsarkake jikinsa ya ɗaura alwala sannan ya sa rigar wanka ya naɗo ni a towel muka fito. Da ke ya canja bedsheet wannan bai bari ya ɓaci ba. Ya ajiye ni a hankali yana cewa, "Sannu my white angel. Wai jiya Bollywood TV na kamo ne ko MBC?" Dariya na yi na ce, "Oho maka, kai ka sani." Kiss ya manna min a goshi ya ce, "Gaskiya tukunyar zumarki a cike take." Na ɗaura fuska na ce, "Me?" Na tambaya ya ce, "Honey pot." Dukansa na yi da wasa na ce, "Ka ƙyale ni." Dariya yake yana kallo na yana tsokana ta ihun da nake a zo a taimake ni. Ya ce, "Na tabbata wani ya ji a gidan nan jiya, White Angel, baki kyauta ba. Yara shi kenan sun san me na yi, ga shi yau Sunday." Na ce, "Sauri ka shirya ni mu koma falo kar su fara zuwa gaishe ka na ji kunya." Ya ce, "Haba, jiya duk na musu warning kar wanda ya zo gaishe ni da safe sai da yamma." A gurguje ya fara murza min lotion, hakan ma sai da ya tsaya ya latse min bums sannan ya gama ya zaɓo doguwar riga Arabian gown mai shegen kyau ya sa min ya zauna ya gyara min gashina sosai ya kama min sannan ya ɗauko powder ya zauna a gabana ya shafa min har da jan-baki. Ya kalli idona ya ce, "Kin sha kuka." Ya ɗauko tozali ya zizara min kaɗan, na yi kyau kuwa. Sannan ya shafa min turarurruka ya shirya shi ma cikin farar jallabiya kamar wasu Larabawa haka muka koma. Sallah ya ja mu muka yi sannan ya gyara ɗakin da kansa. Dama ya gyara toilet tun da ya yi wanka. Ɗauka na ya yi muka fito falonsa ya zaunar da ni. Ya ce, "Ba sai mun yi kallo ba jiya ai na kamo channel ɗin." Hararsa na yi da wasa. Ya yi murmushi ya kunna kallo sannan ya fito daga part ɗin. Yana fita sai ga Hafiz ya yi knocking, na ce, "Shigo." Ya shigo da sallama na amsa. Abid yana hannunsa ya ce, "Anty, ina kwana?" Yana kallo na har na tsargu na ce, "Lafiya, ya ka tashi?" Ya ce, "Alhamdulillah, ina yayan?" Na ce, "Ba ku haɗu ba, yanzu ya fita." Hafiz ya ce, "A'a, to sai dai idan wani part ɗin ya shiga, bari ya zo." Sai kallo na yake, na ce, "Hafiz, lafiya na ga kana kallo na?" Ya ce, "No anty, gani na yi kamar kin yi kuka. Ko dai yayana kuka ya sa ki?" Murmushi na yi na ce, "Wane irin faɗa ana zaune lafiya." Su Minat ne suka faɗo da gudu, "Aunty, aunty, good morning," suka faɗo saman cinyata. Ayana ta zauna a cinyata idona na runtse. Nan da nan idona ya cika da hawaye saboda azaba. Hafiz ya gani sai ya ɗauke kai yayi kamar bai gani ina kuka ba. Na goge idona a wayance. Shi ne ya ce, "Dalla malamai ku tasar mata a jiki. Ba ku da aiki sai ku faɗa jikin mutum." Tashi suka yi suka koma gefena suna gaisar da ni. Ina amsawa na ce, "Hafiz, kawo Abid." Ya miƙa min shi. Minat sai da ta ware min mayafina ya faɗi ƙasa saboda rashin jinta. Jawad ne ya shigo da basket na abinci a hannunsa. Ya gansu ya ce, "Ba na ce kar wanda ya shigo min part ba sai yamma? Ke Asma'u, ba a gabanki na faɗa ba saboda ku kunnen ƙashi ne da ku shi ne kuka zo ko?"
Su Minat suka ce, "Kai yaya, mu ne da kunnen ƙashi?" Tana taɓa gashinta sai lokacin ya ga Hafiz ga goshina a buɗe, ai kuwa sai masifa. "Ku fita, in mun fito a yi surutun." Suka ƙi tashi. Cikin tsawa ya ce, "Get out." Suka miƙe suka fita banda Hafiz. Jawad ya ce, "Kai da ka zauna ɗakinka ne? Tashi ka fita malam, ko kunya ba ka ji ba? Ka je ka kai wa Asif passport ɗinku tunda ɗan iska ne kai, next week za ka tafi school." Hafiz ya ce, "Allah ya kai mu." Ya fita yana murna zai bar ƙasar. Abid aka manta a hannuna, na kwantar da shi a ƙirjina tunda cinyata ba dama. Jawad sai yanzu ya kula ya ce, "Don Allah sauke yaron, duk kin raba min nono ni da shi, ina ga wanda yaron nan yake samu ni ba kya bari na na huta haka." Ajiye shi na mai da shi. Sai zare ido yake. Dariya na yi na ɗauko mayafina. Ya ce, "Minat ce ta cire ko?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Hafiz ya ganar min wannan an yi ɗan iskan yaro, wallahi yana gama karatu shi da Ahmad zan musu aure su koma gidansu da matansu su ma." Ina kallo ya maida Abid sannan ya dawo ya haɗa mana tea, ga farfesu da chips da sauran abubuwa har da kunun gyaɗa. A baki ya ringa bani yana ci shi ma har muka gama ya maida wa masu aiki ya dawo ya kwantar da ni a kujerar wai na huta, ya dire gwiwoyinsa a ƙasa ya fara min tausa, ina jin daɗin tausar kuwa. Sai ga kiran ta Hantsi na ɗaga. Ta ce, "Fara, gobe da zan zo Lagos." Da sauri na zabura na ce, "Don Allah ki sassaƙo min sabara da ararraɓi a ƙauye ki daka ki kawo min, a wajen rauni zan barbaɗa." Ta Hantsi dariya har da riƙe ciki ta ce, "Fara, duk anaconda ce ta yi ɓarna haka?" Dariya ta bani na ce, "Ni dai ki rabu da ni, dama ba zuwa zan yi ba, ƙarya nake. Idan kin ji sauƙi ki je ki kai wa Kadada agaji, Faruk ya mata ɓarjen dambu yau tas." Jawad yana ji kunya ta kama ni na kashe wayar ba shiri. Ya ce, "Da kin gama wayarki ai baby na, na san ba za ki faɗi sirrinmu ba." Tausa yake min har da waƙa receiver gidan daɗi. Na matsu ki fara jin daɗi ki ji yanda area take aiki. Ido na rufe ina dariya a raina. Faruk kuwa yana dawowa ya iske Kadada ta ɗage riga pant ɗin a ƙasa tana ta fifita da mafici ga AC ta ware ta. Dariya ta kama Faruk ya ce, "A'a babu lafiya, ke ce na ce ki tsaya in miki ruwan zafi sosai." Kadada zafi ya ishe ta ta fashe da kuka ta ce, "Ka yi min yanzu wayyo," tana fifita. Ya ɗauke ta bayan ya ajiye take away na lunch ya shiga toilet ya haɗa ruwa mai zafi da gishiri ya gasa ta sosai. Ta sha zafi amma ta samu sauƙi sosai. Sai da ya canja ruwa sau uku sannan ya bar ta haka ya wanke ta ya ɗauko ta. Ta ce, "Bar ni haka, idan na sake ji ya dawo zafin sai kawai ka kuma yi min. Bar ni da towel ɗina, ba na son kwalliyar." Ya ce to, ya ba ta abincin ta ci. Ta ce, "Kai ɗan fari iyayensa sun sha wahala kafin a samu ciki." Kwanciya ta yi bacci ya ɗauke ta. Faruk ya zauna yana kallon ta yana jin wani son ta marar misaltuwa a ransa har ya kwanta shi ma suka dinga bacci ranar sun sha jinya shi da Jawad. Washegari kuwa ta Hantsi saurayin da ta haɗu da shi ya ce zai zo, da ƙyar ta yarda ita sam bai mata ba. Haka dai ta yi wanka ta shirya cikin doguwar rigar atamfa blue ɗinkin mai aljihu, ta yi kyau sosai. Tana fesa turare ya kira ta a waya ya ce, "Ina ƙofar gidan." Ummiya ta faɗawa, sannan Ummiya ta ce, "Ki kawo shi falon can, kar ki tsaya da mutum a kwararo." Ta ce to, ta fita.
Tana fita mamaki ya kama ta ganin wata motar daban, mutum daban ya fito. Ta hantsi ta kalle shi ta ce, "La, ɗan ƙarya mai ɗaukan hoto."